Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.
Sunana Aisha. Ina da 31. Ina da aure amma yanzu ba auren. Biyar duk da wannan. Ina da shekara 15 da aure. Ni alaƙa ta da shi, na ce maka ya ce yana sona. Sona yake da ya aure ni. A lokacin kuma yana da mata biyu. Nake cewa iyayenka ba za su bari ka yi aure ba. Ni dai gaskiya ba ka ƙyale ni, ni ban ma san ka ba, auren ka zan yi ba, ka ƙyale ni, harka ta nake yi. Shine yake ce mai idan har ba aure na zai ba, to duk abin da yake nema duniya da lahira kada Allah ya ba shi. Na ce ni ban sa ka rantsuwa ba. Fara cewa yana suna shekara 2 kenan. Ni ma'amalar dai kenan, ya zo a nan inda nake ya ce in ba shi ɗan wake, in nuna ma ba zan saida mai ba, ya aiko ya anshi ɗan wake da ƙwai, sai a ce man Jamilu ya aiko. In na je an sa kuɗi ya ta ja man rai ya ƙi bani kuɗin, sai in sa hannu yana saida kayan provision, sai in ɗauki abin 150, in ɗauki biredin 50, in yi tafiya ta, in ce to na ɗauki kayan kuɗi na tunda ba za ka bani ba. To shine akan wannan abu dai haka zai ta kira na a waya, ban ma ɗaga mashi waya. Wata rana kuma in ɗaga mu gaisa, ya ce man yana son ya samu dama in ɗan yi hutu ya zo, in ce a'a, ni ba hutu ya kawo ni ba, ba zan huta ba, kuma kada ka zo. To sai wannan faɗuwa da mashin ya jaza zuwan shi a gurina. Da ya zo ya iske ni a kwance saboda ƙyaure na na kwano ne kuma ba shi da sakata. Sannan kuma ana ruwan sama, kuma a gidan mu uku ne, ɗaya ta tafi Maiduguri, ɗaya kuma Bafulatana ce, in ta dawo tallar nono ta gaji sai ta zauna a gidan babanta ta kwana, sai ta turo yaranta ƙananu su kwana a nan. Abin da take yi kenan. To a lokacin da abin ya faru ba ta nan. Ni sau ɗaya ya taɓa zuwa gidanmu a wannan daren da ban je ba. Na ce maka da ya zo gidanmu kawai ya iske ni, ya tura ɗaki ya iske ni a kwance. Na yi salati na tashi, irin na tashi haka ɗin nan na yunƙura na tashi zaune, kawai ya hamɓara ni, yana hamɓara ni ya bi ni ya haye. Zan yi ihu ya guntse man baki. Da ya guntse man baki a nan ne ya sa da ni cikin wannan yaron ya shiga. Da cikin ya shiga ya tafi gida. A lokacin bayan kwana 2 da yin abin sai ya tafi gida. Yana tafiya gida sai matar shi ta rasu yana can. To shine bai samu dawowa ba har sai da cikin yi watanni. Ni a wannan daren ne. Abin da ya faru bayan ya sadu da ni ɗin, sai na je na gaya ma ƙanin baban shi. Na ce mashi ga abin da Jamilu ya mani, amma kuma ga ciki ya shiga wata 5 da sati 1. Da na sanar da ƙanin baban shi, na ce mai ciki ya samu, ga abin da ya yi mani lokaci kaza da ya je kamin rasuwar matar shi, saboda haka zan yi ƙarar shi, zan yi ƙarar ƙanin shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Shine shi baban sai ya hana, ya ce kada in yi ƙarar shi, in bar shi zai dawo. To kuma bai dawo ba har sai da ciki ya shiga wata 7. Ƙanin baban shi bai min ba gaskiya, ni kuma wallahi ban ɗauki wani mataki ba, shine kuskure na.
Laifin da aka samu na ce maka da kuskuren da aka yi, shi wanda na aura da cikin na aure shi, amma ban gaya mashi akwai ciki ba, shi kuma bai gane akwai ciki ba. To amma shi malam ɗin lokacin da shi wannan wanda ni kuma gaban ƙofar shagon shi nake, shi kuma shekarar mu 4 tare da shi. Sai ya ce yana so na ya aure ni saboda halaye na sun mashi. Sai na ce mashi bayan maulidi na je gida na dawo, sai na ce ya yi haƙuri da ni, aure tsakanina da shi ba zai yiwu ba don akwai matsala. Ya ce mai meye matsalai? Na ce mashi dai ya yi haƙuri, amma ga 'yata nan ɗiyar ɗan uwana ya nema, ya nemi so gurinta, idan Allah ya bashi na bashi ta badu. Sai ya ce mana a'a, ni yake so, kuma saboda haka kowace irin matsala ce ya ji ya gani. Sai muka je muka sa ranar aure, ina a gida kawai kamin in tafi sai na ƙara kiran malam, shi baban Jamila. Sai na ce mashi to ni fa gaskiya ta ta ƙare baba, ka ji abin da na gama, kuma ba a aure da ciki. Ga baban gida ya takura min da magana aure, shin ya kake gani? Sai ya ce man ba komi, in yi auren ba komi. Na ce ba komi? Ya ce mani eh. Na ce abin da nake gudu idan aka je awo za a iya ganin cikin nan, kuma ka bari kawai a ɗauki mataki akan Jamilu. Ya ce ba komi, ki ki. To mafari kenan na je ne aure. Na yi aure kuma wata 2 aka zo aka haihu. Shi kuma ya nuna cewa shi kan gaskiya ɗa ba nashi ba ne ba, amma wane ne wanda ke da wannan ɗa? Na gaya mai, na ce Jamilu ne, lokaci kaza ga abin da ya yi min a sannan cikin ya shiga. Ni kuma ban san da cikin nan ba har sai da ciki ya ƙwari. Na ce kuma in baka manta ba lokacin da na ce maka ka haƙura da aure na akwai matsala, to a lokacin duk abin da ke faruwa kenan ban dai gaya maka ba. Ya ce to me yasa ban gaya mai ba? Na ce to ni gaskiya nan ne dai ne kuskure ban gaya maka ba. To kuma cikin ba irin girman nan yi ba wanda za a gane cewa akwai ciki, in ma ba mai bin ƙwanƙwanto ba, ba kowa ke gane akwai cikin ba. Ni shi malam shi ya ce mai in yi, kuma abokin shi ne, kuma na gaya mashi domin ya gaya ma shi wannan baban gida mai suna, kuma ya ɓoye mashi bai gaya mai ba. To da aka kirawo shi ya kai Zaria ya dawo, aka yi mai tambayoyi ya faɗi tsakanin shi ga Allah 'yan uwan shi, amma ba ma malam ɗin ya yi mai tambayoyi ba. Shin ya taɓa zuwa gurina kuma ya yi amfani da ni? Sai ya shiru bai yi magana ba. Aka yi ta yi mai tambayoyi sai dai ya saddar da kanshi a ƙasa. To ƙarshe abin da ya biyo ba sai ce yanzu in ya anshi ɗan ɗa ya tafi ya ce ma iyayen shi yaya. Abin da ya ce kenan a ranar da aka haife shi ɗin. Daga nan bai sake magana ba. Duk abin da abin ga ya kama sai a yi, amma dai yaro ma nashi ne. Ni yanzu kira na a hukuma ta taimaka mani da cewar ya anshi ɗana shi ne.
Ƙungiyar Rigar 'Yanci International Foundation ta himmatu ba dare ba rana wajen kare haƙƙin bil'adama da mutuntaka ta sa. Taimaka mana da rahoton dukkan wani badakalar shari'a ko take haƙƙin bil'adama ko rubda ciki akan kayan al'umma ko rashin aiwatar da ayyuka ga wakilai da al'umma suka zaɓa. 'Yancinka rigarka, sanya a lokacin da ya kamace ka.